Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, ga wani sirri da za mu kawo. Muna addu'a a wannan sirri, Allah ya ji kan Maulana Sheikh Malam Lasisi Zaria. Wato wannan sirri, sirri ne na Ya Maliyu, jalabi ne azimin, jalabin azimin ne, jalabi ne mai girman gaske, jalabi ne na samun manya-manyan alkhairai, jalabi ne na samun manya-manyan kuɗaɗe, jalabi ne na zuwan manya-manyan mutane, jalabi ne na samun manya-manyan riguna, jalabi ne na samun man kujera ko da a tafiya aikin hajji ne. Wato wanda duk yake so ya shahara, ya ɗaukaka, ya samu manya-manyan kuɗaɗe da manya-manyan jama'a da manya-manyan sabgogi da harkoki, musamman 'yan uwa da suke yawan kiran mu akan jalabi babba ko jalabi mai rai ko jalabi mai ƙarfi, ko jalabi mai nauyin gaske wanda za a samu manya-manyan kuɗaɗe da manya-manyan jama'a. To insha Allah ga jalabi mun zo muku da shi na sirrin Ya Maliyu. Wanda shi wannan da kuke gani, sirrin nan na Ya Maliyu, wasu za su iya sanin shi ta wata siga. Zai iya yiwuwa a ce wasu sun san shi ta wata hanya. Zai iya yiwuwa a ce wasu sun san shi ko wasu sun ji labarin shi. Wato shi wannan sirri jalabi ne tulu. Ba irin wai tulu da kake nufi ba, randa wadda yana jawo Allah da har ɗaki. Jalabi ne na bayin Allah, na manya-manyan bayin Allah. Sirri ne wadda Maulana Shehu Jibrima yana yawan amfani da sirrin nan na Ya Maliyu. Wato sirri ne wadda yake tantance asarori, yake tankaɗe tsakoyin damuwoyi, akan samu babban rabo, akan samu manyan mutane. Sirri ne kuma wadda koda kana yawan aikata miyagun laifuka, insha Allah in kana amfani da wannan sirri na Ya Maliyu, laifukan nan za su tafi. Koda kana yawan ayyukan jinnu ko yawan ayyukan hadimai ko rauhani ba su zuwa, in kana aiki da sirrin Ya Maliyu za su zo. Koda kana yawan jaye-jaye, abubuwan baya baka tasiri, to insha Allah idan kana amfani da sirrin Ya Maliyun nan, za ka dinga ganin sirrika tasirin abun. Wato wannan fa'idatun jalabin azimu, wato fa'ida ce na jalabi mai girman gaske, kuma ismul lawal azim ce ta Ya Maliyu. Da farko ana samun fararen kaya da farin carbi. Kafin nan sanannen abu ne, kowa ya san sadakar da ake idan za a yi aikin Ya Maliyu. Wato ana karanta Ya Maliyu ne 7777 ko a karanta ta 1340. Amma dai yadda ake yi, kowace gaba idan an karanta za a karanta wa Allahumma inni as'aluka an tu'diyani wada'an bi hurmati ismikal maliyu wa aqsamtu alaykum ayyuhal arwahu sadda ya ilu sasa ya ilu sarja ya ilu sajja ya ilu dasda ya ilu shagata da ya ilu barakallahu fikum wa alaikum. Za a karanta. Bayan an gama wannan, za a karanta salati kafa 100, amma shi dukkanin kowace gaba za a karanta shi kafa 7. Bayan an gama za a karanta aqibal amal, za a karanta, za a yi salati, amma salatul fati shine kusan a falalu gaskiya shi aka fi, shi muka gwada da shi. Za a karanta shi kafa 100. To insha Allahu bayan mutum ya gama aikin, bi hurmatin nabi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai ga abubuwan mamaki inda ya riƙe wannan jalabi ko da tsawon sati ɗaya ne yana yi. To in Allah da zai ga manya-manyan abubuwan alkhairai, zai ga manya-manyan kuɗaɗe da abubuwa wadda zai samu insha Allah. Wannan sirri mujarrabi ne a wajenmu, kuma a wajen kuma idan kun jarraba, to insha Allah za ku ga abubuwan al'ajabi a cikinsa. Domin sirri ne wadda in dai an yi shi, in Allah da za a yi mamakin irin kuɗi da zai shigo hannu da abubuwan da za a samu. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609, ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah wadda duk ya jarraba wannan sirri ya ga abubuwan da muka faɗa, to ya yi mana addu'a kuma ya yi ma shi ma malam addu'a. Kuma lallai sirri ne da yake buɗe ƙofofin hulɗa da arwahu da jinnu da hadimi da rauhanai. Kuma alhamdulillahi muna godiya ga waɗanda suka ba da gudunmawar shi a dukkanin abubuwan da muke umarta ko muke kira ku zo mu yi na alkhairi. To muna addu'a Allah ya ƙara haɗa kawunan mu kuma ya ba mu nasarori cikin al'amuran mu.